Rundunar 'yan sanda ƙarƙashin jagorancin CP Sanusi Buba ta yi nasarar cafke wasu 'yan ta'adda masu garkuwa da mutane domin kuɗin fansa. Daga cikin 'yan ta'addan ta yi nasarar cafke wasu 'yan ta'adda waɗanda ake zargi da amsar kuɗin fansa kimanin naira miliyan 3,600. Ga jawabin daga jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sanda da ke garin Katsina, SP Gambo Isa.
A case na farko shine wanda muka kama a wasu mutane waɗanda muke zargi da laifin sata da garkuwa da mutane, wanda har aka same su da kuɗi wuri na guga wuri, naira miliyan 3,600,000, wanda yake kuɗin fansa ne da suka karɓo. Abin da ya faru shine ranar 25 ga watan Fabrairu nan da ya wuce jiya na shekara ta 2021, da misalin ƙarfe 1 na rana, a 'yan sanda da suke sintiri a kan hanya wacce ta taso daga Funtuwa zuwa 'Yan Kara sun yi kicibis, Allah kuma ya ba su nasara, muka kama wasu mutane guda uku, da wani da ake cewa Lawali Duna ɗan shekara 40, da Muhammadu Lawali Babuga ɗan shekara 22, da Husaini Abubakar ɗan shekara 30. Dukansu suna zaune a ƙauyen Kunkurmi da ke ƙaramar hukumar Bungudu ta jihar Zamfara. Waɗannan mutane uku sun shahara kuma 'yan ƙungiya ne na barayin daji waɗanda suka shahara da sata da garkuwa da mutane domin karɓar kuɗin fansa. Ba sa musu, za mu yi interview da su da bakinsu ku ji, ku zo mana domin ku ji da magana aka ce daga bakin mai ita tafi daɗi. Akwai Inyamuri wanda suka sata daga jihar Kaduna, kuma aka shiga da shi dajin Zamfara, inda 'yan uwansa suka ba da kuɗi waɗanda na faɗa a baya, wuri na guga wuri, naira miliyan 3,600,000 kuɗin fansa. Kuma shugabanninsu da ke cikin daji, wanda dama ba yanzu suke yi ba, su ake turawa domin in an yi kidnapping, in an saci mutum kenan, su je su karɓo wannan kuɗi. Su uku aka kama su da wannan kuɗi naira miliyan 3,600,000, za su cikin dajin Zamfara, sun taso daga jihar Kaduna. Ya sunanka?
Alhaji Lawali.
Alhaji, kai buɗe bakinka.
Alhaji Lawali Mai Duna.
Alhaji Lawali Mai Duna.
Mai Duna. Eh.
To me ya faru? Ga ka a hedikwatar?
Mun je, wannan ya yi man waya, Tukur ya yi man waya.
Sauki hannunka.
In zo in karɓi kuɗi. Wanda ta wuri na ya ɗauko kuɗi cikin ɗan buhu ya bani, ya ce in tai in kai ma Alhaji Hamisu na Magami. Alhaji Hamisu Sarkin Zango na Magami.
Kai da wa?
Ni da Husaini.
Kuka je, to shi kuma Yalo fa?
Shi Yalo ce yake wurinsu.
Daga cikin daji?
Eh, daga can da muka tai suka ce
To Yalo, kai zo kai mana bayani. Yalo, ga yawa masu kallon mu da masu sauraron mu. Me ya faru? Kalle su.
Abin da ka faruwa, an kama wani arne ne mai kuɗi. Mutanen masu kama shi suka je suka sake, suka anshi kuɗin, aka kira wannan tsoho, aka bashi zai kai ma Alhaji Hamisu. Ni kuma ina kiwon shanu ne, lokacin zan je gida, ga wurin daji ne, ba mashin wanda zai kai ni ga titi. Tsohon nan ya ɗauko ni muka taho tare. Mun kawo wajen Haskari, 'yan sanda suka kama mu da kuɗi miliyan 3,600,000.
Haka kuma rundunar 'yan sanda ta yi nasarar cafke wani matashi wanda aka kama shi da laifin satar mota.
Wannan bawan Allah da kuke gani a cikin kaki na soja ba soja ba ne, amma kuma sojan gona ne. An kama shi lokacin da ya zo garin Katsina yana ƙoƙarin ya yaudari wani bawan Allah ya yi mishi sata da wayo, wato abin da ake kira da 419. An samu mota ga ta a can, ƙirar Peugeot 206 ko 206 wacce yake blue. Kuma lokacin da muke gudanar da bincikenmu ya yi bayani cewa a wani kamfanin mota wanda ake cewa Kwalan Motors a Obasanjo Road da ke jihar Kano, a nan ya je da wannan siffa ta cewa shi soja ne, ya yaudare su, ya sace wannan mota, ya rugo da ita Katsina domin ya sayar da ita. Dubunsa ta cika kuma ya faɗo hannunmu, muka kama shi.
Kamar yadda za ku ji daga bakinsa.
Sunana Sa'id Ahmad, daga jihar Kano nake. Yadda yallaɓai ya faɗi haka yake, amma kuma ina neman alfarma.
Menene yake haka? Menene haka yake?
Eh, na ɗauko mota daga jihar Kano.
Ya kai ka ɗauko?
Zuwa ne na ce musu zan siya. Na tafi da su gidanmu, na zuba musu abinci, na fito na bar su a ciki, na wa mota mukulli, na taho jihar Katsina don na sayar da ita. Sannan ina zaune a wani hotel nan Zamburuj, muka ɗan samu matsala da 'yan hotel ɗin. Na gaya musu ni soja ne, suka buga waya kuma ma'aikatan 'yan sanda suka zo suka ɗauke ni. Daga nan suka tabbatar da cewa ba soja ba ne ni, kuma na ɗauko mota daga jihar Kano.
Haka kuma rundunar 'yan sanda da ta taso daga yankin Huntuwa zuwa Yankara sun yi nasarar cafke wasu 'yan ta'adda guda uku. Daga cikinsu akwai Lawali Duna da kuma Muhammad Lawali da kuma Usaini.
Har ila yau rundunar 'yan sandar ta yi nasara lokacin da ranar 22 ga watan Fabrairu nan da misalin ƙarfe 4 muka samu wani labari na sirri a cewa wannan bawan Allah da kuke gani, Usman Ahmed dan Sabon Barka a ƙaramar hukumar Ɗandume da ke jihar Katsina, ya tura wani bawan Allah mai suna Rayanu Musa, wanda yake zaune a unguwar Gangare da ke Ɗandume, ya kirawo shi a waya kuma ya razanar da shi cewa su 'yan kidnapper ne, ya tura musu kuɗi naira miliyan 2, wato ya je dajin Birnin Gwari ya kai wannan kuɗi naira miliyan 2, idan kuma bai kai wannan kuɗi ba za su zo su sace shi. Bawan Allah Rayanu ya tsorata, maimakon ya je ya kai wannan kuɗi, ya yi abin da ya dace, ya kawo rahoto wurinmu. Ya sunanka?
Haka ne, sunana Usman Ahmed.
Usman Ahmed, shekara ka nawa?
Shekara ta 40.
To, me ya faru? Ga ka a hedikwatar 'yan sanda.
To, don Allah, abin da ya faru, ni dai Rayana abokina ne.
Kai wani a taƙaice.
To, domin Allah, ni na yi shi ne, na yi ne wannan da in razana.
Mai kai?
Na ce kai man miliyan 2, ina dajin Birnin Gwari.
Zuwa kai ka same shi?
A kiran shi ne ta waya, kuma domin Allah ni ba ɓarawo bane.
Ina zuwa, sai ka ce masa?
Yawwa, sai na ce man kai man da miliyan 2, ina dajin Birnin Gwari.
To, me yasa tun wannan lokacin baka neme shi ka ce masa kai wasa kake yi ba?
To, ɗaukar da na yana da lambar waya ta, tunda akwai lambar wayar shi a hannuna, ni ma akwai tashi a hannuna.
Daga bisani rundunar 'yan sandai ta yi nasarar cafke wasu yara matasa waɗanda ake zargi da laifin satar mashin da kuma ansar wayar hannu, wato salula.
Rundunar 'yan sanda ta ƙara yin wata nasara, wannan shi ma ranar 22 ga wata na Fabrairu na shekara ta 2021. Abin da ya faru shine waɗannan yara da kuke gani matasa ne. Suleiman Haruna, ɗan shekara 18, Gidan Dawa. Suleiman Ɗahiru, shi ma ɗan shekara 18, Barhim Roundabout. Sun tara hanya da daddare, suka yi wani bawan Allah Sadiq Halliru, wanda yake zaune a unguwar Goruba da ke cikin garin Katsina, da wukake da sanduna a hannunsu, suka buge shi, suka ƙwace masa babur ƙira Jinchen wanda kudinsa ya kai naira 200,000. Sannan suka ƙwace masa waya Samsung wacce kudinta ya kai naira 60,000. Suna hannunmu, ga su, kuma za su yi wa masu kallo da masu sauraron mu bayani domin mu ji mai suka aikata. Ya sunanka?
Sunana Suleiman Haruna.
Suleiman Haruna, ka yi magana da ƙarfi. Shekara ka nawa?
18.
18. Me ya faru?
Bayan nan na je gidan da na dawo, sai na biyo nan sabon titin Kwaɗo, zan je Daɗin Kowa inda nake aiki. Sai na ga an sun zuga su da yawa sun taho. Sai na ce, "Wani ina za a?" Sai suka ce an buji Hassan da Usaini nan gidan da, za su je su ɗauka mai fansa. Dama kama in kai bakin rawa ɗin, na ji labarin an buge shi. Sai amin ne yake ce ma in ma aka zo yin waɗan shi, sai ya haɗu ko da suwa suka buge shi. To, ni kuma lokacin mun dawo, sai dai har na kusa kaiwa can Daɗin Kowa, sai dawo kwana, sai na biyo tawagai. Ina biyo ta, ana zuwa nan gidan dawa, aka dudduba ma inda aka yi waɗanda su ba a magan su ba. Sai aka biyo ta cikin wani lungu Daga nan gabas suka tsallako titi, muka tsallako titi na wurin gidan katako. To can wurin gidan kaji inda yana yake aiki, ta nan lungu aka shiga. Ana shigowa lungun shi kuma sai wannan ya hito Sadiq da mashin, sai ga an to da itace daga masu itace, sai masu wuka ɗan Ali da ɗan Isa suke da makami. Sai suka yi attack, suka ce ba su waya. Da ya ba su waya sai yadda da farko da yadda mashin ɗin, ni kuma sai na tura shi, sai na kai shi wurin gidan katako.
Haka kuma rundunar 'yan sandai ta yi nasarar cafke wani wanda ake zargi da laifin satar mutane da kuma satar shanu.
Ya ranar kasuwar Sheme aka kama shi da shanu na sata guda biyu. Shanun suna nan a cikin headquarter, kuma zan kai ku nuna muku inda shanun nan suke. Ka yi bayani, ya sunanka? Ka yi magana da ƙarfi kowa ya ji ka kamar yadda dai. Ka yi magana da ƙarfi. Ya sunanka? A ina kake da zama? Magaji Wando. Me ya faru?
Wani Abdullahi ya turo man da shanu wasu guda biyu doka ta wajen gidan. Da ya turo man da su, wata mace ta zo ta ce shanunta. Da ta ce shanunta ne, koma wajen sarkin zango muka yi magana da shi, da muka yi magana da shi da masu shanu. Masu shanu suka ce nasu ne tabbas. Daga nan na ce masu to Abdullahi ga inda yake, kuma su ma sun san inda yake.
SP Gambo Isa ya yi nuni da in jami'an 'yan sanda suka gama bincike za su hallanta su ga kotu domin yi masu hukunci a yanda ya dace. Daga Katsina, Musbahu Abubakar, Hausa Bakwai TV, tarayyar Najeriya.